Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau a kuma daidai wannan lokaci zan kawo wani muhimmin bayani akan wani tsiro daga cikin irin tsirrai waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu da su mu ‘'yan Adam. Ba a iya ƙasar Hausa ba, a yankunan kusan arewacin Najeriya har da wani ɓangaren ma na kudanci ana samun wannan tsiro. Wata wato tsiro ce wanda shi ya fi ciyawa girma, amma bai kai matsayin bishiya ba. Kamar irin nau'in su tafasa, irin nau'in su rai ɗore, kun ga wa'innan sun fi ciyawa girma, amma ba su kai girman bishiya ba. To shi ma wannan tsiro yana nan, za ku ji Hausawa suna yi masa waƙa. Za ka ji ana cewa wato taƙanda ba ƙashi ba kanwa, shirin ba ci ba baba. To shi wannan baba ɗin shi ne tsiron da nake so in yi magana a kansa. Wani tsiro ne ga shi kamar haka, sunansa baba, yana da tarin amfani mai yawa a cikin jikin ɗan Adam, ko kuma in ce a jikin ɗan Adam. Ba iya ga lafiya kaɗai ba, ana wasu amfanunnuka da yawa da shi waɗanda suka shafi buƙatu na yau da kullum na ɗan Adam. Amma abin da nake son in yi magana a kansa abubuwa ne ƙwaya uku waɗanda yake magancewa ta ɓangaren lafiya. Ana amfani da shi wajen magance matsalar tsutsar ciki. Wanda yake fama da matsalar tsutsar ciki, abin da ake so shi ne a samu ganyen wannan baba ɗin. In aka samu ganyen baba, za a shanya shi ya bushe, sannan sai a daka. In aka yi garinsa, sai mutum yana kwaɓawa da zuma yana sha. Idan misali a lokacin da za ka yi amfani da shi ta taso maka ne tana ta damunka ko tana ta fito maka ta bayanka, tana ɗan irin mintsininka ɗin nan wanda ake cewa wato kwarba ta duburan mutum, takan fito tana ɗan mintsininsa, tana cizo, kai ta jin ƙaiƙayi, musamman ma yara ƙanana, sai ka ga an sa yaro ya buɗe an zaro masa ‘'yan wato tsutsotsi. To idan a irin wannan yanayin ake ciki, to za a iya ba wa mutum ayaba guda ɗaya ya ci. Bayan ya gama cin wannan ayaba, sai a kwaɓa wannan garin ganyen baba da zuma, sai a ba wa mutum ya shanye a daidai wannan lokacin. Bayan kamar minti 30 ko awa 1, a je a tsuguna a yi bahaya, za a ga ikon Allah. Idan mutum yana da matsala da zuma, zai iya amfani da nono ko kuma wani abun na sha wanda yake mai kauri, amma ban da ruwa kuma ban da shayi, ya zama abin da za a sha ɗin mai kauri ne. Na farko kenan. Sannan na biyu daga cikin irin amfanunnukan da wato baba yake da shi, Ainihin ganyen baba ɗin ana daka shi a yi garinsa, a haɗa da lalle. Idan mutum yana fama da matsalar wato ciwon ɗan yatsa, wanda a wasu yankunan na Hausa suke ce masa ciwon ɗan banza, wani yankunan kuma suke cewa karkare. To shi wannan ciwo na ɗan yatsa wanda yake kumbura, wani ma sai ka ga ya yi ruwa har an kai ga sai farce ya fita. To wannan ciwon ana haɗa maganin da lalle, sai a riƙa wato yin ƙunshi da shi, a saka a ɗan yatsan a ɗaure da wani abun, bayan wani lokaci a cire. In Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi da yardar Allah. Sannan abu na uku, saiwar baba. Ana amfani da shi wajen magance matsalar ciwon haƙori, wanda Allah ya jarrabe shi da ciwon haƙori, ko mai kogo, ko mai tsutsa, ko wanda yake ba damar ka tauna abu komai ƙanƙantarsa sai bakinka ya riƙa jini. To abin da ake yi, ana samun saiwar baba, dama ba wani girma take yi ba, sai a yanyanka ta ƙanana-ƙanana, a shanya ta bushe, in ta bushe a daka a yi garinta. In aka yi garinta sai a samo tafarnuwa, tafarnuwar ta zama kamar kashi 20, shi kuma saiwar baba ɗin ya zama kashi 80. Misali, sai a sa cokali 4 na baba, tafarnuwa sai a sa cokali 1, sai a haɗe a cakuɗe. Idan mutum yana fama da matsalar ciwon haƙori, sai a riƙa danƙar wannan maganin ana tafasawa da ‘yar jar kanwa, amma a sa jar kanwar ta wadata a ciki yanda in an ɗanɗana za a ji kaifinta a baki. Sai a riƙa sawa ana ba wa mutum yana ainihin kurkure bakinsa a ko da wane lokaci. Ana son kuma a riƙa kurkurawa da ɗumi-ɗumi, ba da zafi ba kuma ba tare da ya huce ba. Insha Allahu za a samu sauƙi da yardar Allah. Sannan kamar dai yanda na yi bayani, baba yana da wasu amfaninnika da dama waɗanda suka shafi wato buƙatu na yau da kullum na ɗan adam, ba iya ɓangaren lafiya kaɗai yake aiki ba. Amma sabida ƙurewar lokaci zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.